Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga mu ɗauke da ci gaban labarin ku na Karuwan Cikin Gida kashi na 30. Masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ga lambar WhatsApp ɗin domin neman ƙarin bayani: 08037433613. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu masu sauraro. Ko ba kya so mu zama ƙawaye ne? Wallahi lokaci ɗaya ina ganin ki na jikin kwanta mun, kuma na ga kin mai da hankali kan karatunki. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, a'a wallahi ba haka ba ne, tunda na ce miki na ƙoshi to na ƙoshi ne. Kawai ta ce, ta ɗauka tana ci. Najala ɗauko wayar ta ta soma ‘'yan danne-danne, ashe har WhatsApp da komai ya saita mata. Message ta gani ya shigo, da sauri ta shiga ganin nambar yaya ce. Ga abin da ya rubuta: ki kula da kanki, ba na son rawar kai. Ki tsaya ki yi karatu, ga nambar direba nan, idan kin tashi ki kirawo sa. Ajiyar zuciya ta sauke ta fita daga cikin message ɗin ba tare da ta ba shi amsa ba. Kaltum ta ce, kawo na saka miki namba ta. Najala miƙa mata ta karɓa ta ta saka mata. Sebin ta sannan ta miƙa mata ta ce, kina da aure ne? Girgiza mata kai Najila ta yi. Kaltum ta buɗe wayarta ta ce, ina da aure ne kuma amma ban haihu ba. Duk ranar Juma'a nake tafiya na yi weekend a gida, sai ranar Litinin na dawo da safe. Zaro ido Najila ta ce, tab gaskiya akwai wahala, har Maiduguri kike koma? To ya za a yi, karatu ne ya ja min. Da tuni yanzu ina kan ƙirjin mijina. Najila ta ce, gaskiya kam. Wayar Kaltuma ce ta yi ringin, da sauri ta ɗauka tana cewa, kin ga ɗan halak har ya kirawo ni. Ɗagawa ta tana kwanciya a kan gadonta. Sun daɗe suna hira, Najila na aikin danna waya, gem ta ɗauko tana tun daga waya nan an bata, amma da uban sharaɗi a kanta. Daman da wa suke magana a chatting idan ba yayan Munif ba? To ya ce baya so ya gansu tare. Dole ta haƙura ta zuba wa sarautar Allah ido. Kaltum sun daɗe suna waya da mijinta sannan suka yi sallama. Wani fitsari ne ya ciyo Najila. Tashi ta tana cewa, nan Allah ina ne toilet? Kaltum nuna mata ta ajiye wayar da ta yi da jakarta ta shiga, durƙusawa ta tana cire fan ɗinta. Kaltum ta kwala mata kira tana cewa, ga ruwan zafi nan a flex na ɗiba na ajiye, ina tunanin yanzu sun kashe shi, na ji an ce za su yi gyara. To kawai Najila ta ce mata banda raɗaɗin da gabanta yake mata sai ta ɗauki ruwan zafi ta saka haka kurum, to ya yi mata amfanin me. Tsarki ta tashi tana cije lips ɗinta domin kwana biyu jikinta baya yi mata daɗi ba kamar da ba. Fitowa ta Kaltum tana ƙoƙarin shiryawa ta ce, na san ana gab da shiga wata lakca, amma bara na duba timetable na gani sai ƙarfe nawa muke da ita. Najila ta ce, ki tura min ta WhatsApp. To Kaltuma ta ce ta ɗauki wayarta tana cewa sai ƙarfe 2:30 muke da ita. Najila zama ta akan tiles tana cewa, ai kuwa sun kyauta ma yi sallah a nitsi. Kaltum ta ce, wallahi kuwa ni yau nake tunanin zuwan period ɗina, amma kin ga shiru, ko B test zan je na siya ne. Gaban Najila ne ya faɗi, ita ma kamata ya tun farkon watan nan ta gani, amma gashi shiru ba amo ba labari. Ko da yake wannan jinin da ta zubar ma ai ya isa ya hana ta ganin period. Wataƙila sai wani watan. Ta ce, idan kin ga akwai matsala ki siya mana. Kaltum ta ce, tashi daga kan tiles ɗin nan zai miki illa, ga kafin nan idan kin gaji da zaman kujera. Najila ta ce, wallahi sanyin sanyin tiles ɗin ne nake son sa, idan na hau sama ƙafata kumbura take, yanzu zaman ƙasan ya fi min daɗi. Dan Allah dai ki yi haƙuri ki dawo nan ki zauna. Kaltum ta faɗa tana nuna mata wajen da kafet yake. Dawowa ta ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Miƙe ƙafafuwanta ta da suka ɗan fara ɗagawa, zaman aji da ta da kuma zaman da ta yi a kan kujeran nan. Kaltum ta ce, wallahi har fargaba nake na ga ciki, amma zan bari ko nan da sati ne na gani. To kawai Najila ta ce domin ita wannan maganar kunya take saka ta. Ta dinga shawara da ita alhalin ita bata taɓa yin aure ba, balle ta san yadda abin yake. Ita ko abin da ta faɗi bata san shi ba. Kwanciya tai tana limshe ido, bacci yana fuskarta. Wayar ta ce ta yi ringin, Kaltum ta miƙo mata ganin lambar yaya ce. Ta ɗauka tana ɗan yatsa na fuska. Sallama ta Jawad daga can ɓangaren ya saki ɓoyayyar ajiyar zuciya ya amsa sallamarta. Yana cewa, ki duba na turo miki lambar direba da zai dinga kai ki yana ɗauko ki. Najila ta ce, to na gode, Allah ya saka da alkhairi. Jawad ya ce, ya na ji muryarki ta yi ƙasa, ba dai bacci zaki ba, kin ci abinci? Najila dafa mara ta yi da take jin zafi a ƙasan cikin ta ce, Kwanciya ne dai kafin a shiga lakca, ban ci abinci ba, ba na jin yunwa. Jawad ya ce, "Okay, Allah ya taimaka." Amin ta ce tana zara wayar daga kunnenta. Ta ajiye sosai bacci ke fuskarta. Kaltum ta ce, "Ki kwanta ki yi bacci, ga gado nan, idan lokaci yayi na tashe ki." Nadila ta ce, "A'a, bari ni anan, na gode." Lokaci guda bacci ya ɗauke ta, tana dafa da mararta, Allah Allah take ta koma gida, ta san ciwon period ne kuma baya yi mata ta daɗi. Ba tare da ta yi wani nisan bacci ba fitsari ya ƙara ƙulle mata mara. Tashi tai tana mutsutsuka idonta. Kaltuma da ke karatu a waya ta ce, "Ba dai har kin gama baccin ba?" Kai ta girgiza mata, bata ce komai ba. Ta tashi ta shiga toilet, durƙusawa ta ta cire fan ɗinta. Fitsari ne ya taho amma da ɗan sirkin jini. Kuma ba wani mai yawa ba ne, ɗan kaɗan ta yi. Sosai ta yi mamaki, duk uban fitsarin nan da take ji ya matse ta har ta kasa magana ya zo kaɗan. Allah mai iko. Gaskiya za ta dage da addu'a, komai ya canza mata. Musamman ma wannan fitsarin da ya soma addabarta. Wanke ko'ina ta ta fito tana ci gaba da baccinta, zafi ne ya ishe ta, dole ta cire kimono ɗin jikinta, ta zauna daga ita sai baby hijab. Wata dariya Kaltum ta saki, da sauri Najila ta kalle ta, Kaltum ta ce, "Wallahi wani book nake karanta, ba dai dariya ba. Idan ina karanta shi yadda kika san mahaukaciya." Ɗan murmushi Najila ta ce, "Allah sarki, ni kuma ban iya karanta Nobel ba." Zaro ido Kaltum ta ce, "Wallahi ko ya kamata ki fara, dan yasin ba kowane abu aka iya faɗa maka ba. Ni wallahi ko akan aure na karatun littafi ya fi min amfani. Ni ma da bana yi, wata anti ta ce ta koya min. Saboda kin gani ban daɗe da tarewa da mijina ba. Kawai dai an ɗaura mana aure. Ɗan yayar mamana ne, komai a gidanmu yake. Wata ran ya koma gidansu. To ni wallahi ban san ma yana so na ba. Rana tsaka Alan Gubro ya ce ya bashi ne. To ban wani damu ba, ni dai gani nan, ba na son sa kuma ba na ƙin sa." Dariya tai ta ce, "Kin ga idan aka ce yau yana gidan ba ni da sukuni ko kaɗan. Fitowa ma gagara take, sai ka ce mai laifi fa. Ranar da kakanmu ta mutu ana dawowa aka ɗaura mana aure. Ashe ta bar wasiya tana so ta ga aurenmu. Don Allah ko da ta mutu kar a fasa ɗaura mana aure, a ɗaura mana ke ranar duka biyu, ga mutuwa ga na ɗaurin aure. Ban gane ba ni da wayo ba sai ranar da kowa ya fita ya bar ni ni kaɗai a gidan. Gashi ba waya a hannuna, cewa suka idan ban faɗa mai ba ba inda zani. Ya zo ya ritsa ni a cikin gidan nan. Najila na ji jiki. Bai kusance ni ba amma ke breast ɗina sun sha matsa. To haka na dinga nuƙu-nuƙu ina ɓoyewa. Antinmu ko fahimta tai sai ta siyo min waya, wasu littattafai ta tura min, sai da kaina ya fara hayaƙi wallahi." Najila jikinta ne ya sanyi domin idan ana cin ɓaure ba a tone-tone. Ita za ta faɗa mata wannan ciwon breast ɗin domin ko jiya sai da ta yi shi. Gwara ita da aurenta, ita kuwa fa sai aikin koke-koke take. Ni dai wallahi ba zan iya ba. Wani abun ma wallahi kunya yake bani. Zaro ido Kaltum tai tana cewa, "Irin ku kun fi kowa falla iskanci. Anya kuwa akwai wacce ta kai ni kunya, amma yanzu ni na neme ta na rasa. Kin ga ya gama abin da zai yi ya bar ni ciwo ya ishe ni. Gashi ina tsoron na shiga wanka lokacin sanyi ne. A ce ba zafi ba, wankan me kika shiga yi?" Sai da aka zo sallar magariba na faki ido na yi wanka na goge ko'ina na jikina na fito. Dariya Najila tai tana lumshe idonta da bacci yake fuskarta. Wannan kenan. "Ummi, wai har yanzu yaya bai ce miki ga inda ya kai waccan yarinyar ba?" Ummi da hannunta ke zugi a kullum sai ta tsine wa Dujal ya fi cikin kwando ta ce, "Ni na isa ya faɗa min? Yau bara ya dawo sai ya san da ni yake zancen. Ba mamaki yanzu haka wani gurin ya kai ta. A tuggun Farida ne za ta bari ya maida mata da yarinyarta?" Afunan ta ce, "Ba mamaki wallahi tunda kika zargi haka. To hakan ne cewa zai yi sai mun tafi za ta dawo, kin ga Alhaji har yanzu bai kirawo ba. Bai ma damu da mu ba, ga yayi Mutallab ko sau ɗaya bai kira mu ba. Ba sai ma ya san mun bar gidan ba. Ai ƙyale shi da Alhaji. Aikin da na yi mai ne ya yi sanyi, zan tafi Nijar na ƙara yi wani." Afunan ta ce, "Da ya fi wallahi, kin ga ko tambayar mu bai yi ba, me ya faru kawai ya zuba mana ido. Bari ni da shi, kin ga ko zama yana yi a cikin gidan nan? Anya ma kuwa yana kwana domin bana ganin sa sai da yamma ya zo mu gaisa," cewar Ummi. Afunan ta ce, "Allah ya kyauta, don Allah Ummi, yau za ki bar ni na je gurin wannan ƙawartawa? Wallahi ita dan dai tana da miji ne kuma baya barin ta fita." Haɗarai Ummi ta ce, "Ke kuma ga ki sakakkiya ko?" Shiru ta ta ɓata ranta ganin haka Ummi ta ce, "Ki tafi amma kar ki daɗe, kin ji na faɗa miki." Tsalle ta doka ta ce to, da sauri ta shiga ɗaki ɗaukan mayafinta ta yi da yake daman ta riga ta gama shirinta.
Jaka ta ɗauka ta rataya, ta yi mata sallama ta fito. Kwatancen da ta yi mata da ƙafa ta isa gaban gidan. Kiranta ta yi, bugu ɗaya ta ɗauka, cikin kwantar da murya ta ce, "Momi, na iso ƙofar gidan." Wani uban ihu ta buga ta ce, "To gani nan zuwa, zan saka a buɗe miki gate." To, ta ce tana kashe wayar. Ba jimawa aka buɗe mata gate, shigowa ta sosai take ware ido tana ganin ikon Allah. Gidan iya tsaruwa ya tsaru, tsayawa ta sai ga wata tsohuwa ta ce, "Sannu Hajiya." Da sauri Afunan ta ɗago ta ce, "Yauwa baba." Tsohuwan nan ta ce, "Ke ce baƙuwar Hajiya?" Afunan ta ce, "Eh." To ta ce ki biyo ni. To Afunan ta ce ta wani babban falo suka shiga, suka ratsa wani ɗaki, ta nuna mata ta ce tana ciki. To ta ce ta buɗe ɗakin, ga mamakinta wata ƙatuwa haraba ce ta sha uban tsari. Ga fulawa ji ta ta baya an rungume ta, da sauri ta juyo, zaro ido ta tana ihu ta ce, "Momi na." Kiss ta yi mata a kumatu ta ce, "Sweet, sannu da zuwa, yau dai kin cika alkawari, yau ba ƙaramin farin ciki kika saka ni ba." Murmushi Afunan ta ce, "Wallahi ni ma ina cikin farin ciki, ganin ki da na yi sai na ji dukkan wata damuwa ta ta yaye." Kama hannunta ta yi suka shiga ciki, ba su tsaya ko ina ba sai a bedroom ɗinta. Zama ta yi a kan gadon, Afunan ta zauna tana cire mayafinta. Da sauri Momi ta matso tana ƙoƙarin ɗaga rigarta. Afunan ta matsar da hannun cikin wata irin kasala ta cire kayanta. Gigi cewa Momi ta ta rungume ta tana tsotsar nipple ɗinta. Tana limshe ido, hannunta tana ƙoƙarin zura mata a private ɗinta. Da sauri Afunan ta riƙe hannun. Ta cikin wata iriyar murya wacce ke nuna tsananin buƙatar da yake ciki ta ce, "Please sweet, kar ki saka min finger saboda ina tsoron na yi losing vaginal ɗina. Ban taɓa aure ba." Cijin lips Momi ta tana ci gaba da matsa mata ɗaya na shanunta. Tana sakar wani numfashi tare da gurnani alamun ba mata cikin duniyar da muke ciki. Afunan matsa mata breast ta fara yi, ba kunya ba tsoron Allah. Hakan Momi da 'yar cikinta ta cire komai suna jiyar da junansu daɗi. Bakinta ta saka akan pussy ɗinta tana tsotsanta da harshenta. Wani irin gigi cewa Afunan ta tana sakar ihun daɗi sai da suka gama abin da suka yi niyya sannan suka dawo hayyacinsu. Momi ta ce, "Sorry, na fara abin nan ko barin ki ki huta ban yi ba. Gashi ban kawo miki abin motsa baki ba." Dan murmushi Afunan ta tana kwantar da kanta a cinyar sweet ɗin tata tare da matsa mata na shanunta tana tsotsar ɗayan. Ta cire bakinta ta ce, "Ba na jin yunwa, kin riga kin ƙosar da ni." Zaro ido ta ce, "Wallahi ban yarda ba, bara na sa a kawo miki." Ta faɗa tana ɗauko waya, karɓe wayar Afunan ta tana mai da bakinta kan na shanun Momin. Kamar wata jaririya wacce ke tsananin buƙatar abinci, wani yanayi Momi ta ƙara shiga ciki, ta saki wani dogon numfashi tana cewa, "Ina ƙaunar ki, don Allah kar ki guje ni, kar ki bari kowace mace ta raɓar min waɗannan abubuwan daɗin nawa, please Afunan ki tausaya min." Murmushi Afunan ta yi ta zara bakinta ta haɗe bakinsu guri ɗaya domin wata wutar sha'awa ce ta ƙara ruruwa a cikin zuciyarta da gangar jikinta. Ji suka yi ana knocking, da sauri suka dawo cikin hayyacinsu. Gumi ne ya kawo Momi ta ce, "Inna lillahi, kar dai Papa ne ya dawo." Ɗaukan wayar ta ta duba sai ta saki ajiyar zuciya, da a ce shi ne zai kirawo ta ya ce ya sauka. Cikin ɗaga murya ta ce, "Wane?" Faisal ya ce, "Momi, ni ne." Gumi ta sharci ta ce, "Wai kai Faisal, ba dama ka gani ina hutawa sai ka ƙirƙiro wani abin? Ka je, in an jima zan fito, hutawa nake." Bai ce komai ba ya juya ya fita. Afunan kallonta ta ce, "Daman kina da manyan 'ya'ya?" Ɗan murmushi ta ce, "Har aurarwa na ina da jikoki." Jinjina kai Afunan ta tana neman tsari da ɗorewa cikin wannan ƙazamar rayuwar. Mutum har ya yi jikoki bai san annabi ya faku ba. Ta ce, "Ikon Allah, amma jikinki bai nuna ba." Ɗan murmushi ta ce, "Allah ko baby?" Gira Afunan ta ɗaga mata, dariya suka yi. Suka nufi toilet tare, kafin su yi wanka sai da suka ƙara buɗe wani shafin na soyayya. Sannan suka yi wankan tsarki suka fito, jan hannun Afunan ta zuwa dining inda aka hamshaƙe shi da kayan motsa baki na alfarma. Fara ci ta suna hira sama-sama, Afunan tana danna wayarta. Faisal ne ya shigo sanye da yadi Filtex white color. Ya saka hula tangaran, ƙafarsa Hamis black color, haka ma hular tasa, hannunsa riƙe da waya da alama waya yake, sai da ya zo dab da wajensu sannan ya yi ƙasa da wayar ya zura hannu aljihu ya ce, "Momi, kin fito kenan?" Eh, ta ce mai cikin kulawa da nuna tsantsar ƙaunar ɗan nata kaf cikin ‘'ya'yanta, tana mugun sansa saboda duk abin da take so yana sansa. Afunan ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ina wuni?" Zama yana cewa, "An wuni lafiya?" "Alhamdulillah," ta ce. Gama ci ta ta gyara zaman mayafinta ta ce, "Momi, zan tafi." Da sauri ta kalli Faisal ta ce, Akwai abin da kake buƙata ne? Daga kafaɗu ya ce, "No, ba komai." Ok, ta so a ce ta ƙara rashewa da Afnan, amma tunda uban 'yan sa ido ya zo shi kenan magana ta ƙare. Ta ce, "To shi kenan ɗiyata, na gode sosai, Allah ya bar zumunci, ki gaishe da maman taku. Ɗan tsaya zan ɗauko miki saƙo." To insha Allahu za ta ci, ta ce tana zama. Tana shiga ɗaki Faisal ya ɗago ya kalli Afnan, lokaci ɗaya ya ji yarinyar ta yi masa, musamman nutsuwarta da kuma yadda ya ga tana nuna wa mahaifiyar tasa. Wayarsa ya ciro ya miƙa mata ya ce, "Saka min lambarki." Gaban Afnan ne ya faɗi ras, ta shiga uku. Wannan shi ake kira da dara ta ci gida. Ɗauke kai tai ta nuna mai kamar bata san ina zancensa ya dosa ba. Bai matsa ba ya mai da wayarsa tare da fita daga ɗaki. Ajiyar zuciya ta sauke, ƙasa tai da kanta, da a ce ba wannan ɗabi'ar suke yi ba za ta yarda da shi domin ba shi da makusa. Black Beauty da shi ya kai inda duk namiji ya kai. Kuma za ta cika burin mahaifiyarta, amma me Faisal ya haramta gare ta. Tana cikin wannan tunanin ne ta fito, hangawa ta ta ga baya nan. Da hannu ta yi mata alama da ta zo, da sauri Afnan ta shiga ciki, kimomi ta saka ta kulle ƙofar tana haɗe bakin su guri ɗaya. Wani irin zazzafan kiss take mata, suna aikawa da juna saƙonni. Sai da suka yi mai isar su sannan suka gama, shatar ta arziki ta haɗa mata. Bayan ta cika mata akawun ɗinta da kuɗi, sallama ta yi mata ta fito. Flashback. Diamond University of Science Hostel. Sosai Najila ta yi bacci, ba ta tashi ba sai ƙarfe 2 saura. Dariya Kaltum ta shiga yi mata tana cewa, "Sannu, kin sha bacci, dama baki tashi ba. An fasa lecture ɗin, malamin ashe wai daman baya ƙasar nan, yau zai dawo. Da za aka sanar a group." Najila idanta da yi mata nauyi ta ce, "To shi kenan, bara na yi sallah sai na tafi gida." Kaltum ta ce, "To ba kya jin daɗi ne?" Cijin lips ɗinta ta yi, wani rashin jin daɗi. Bayan ɗazu ta yi fitsarin tana komawa ta kwanta, ba jimawa ta ji ta ƙi tashi, shine marata ta kulle. Allah ya rufa mata asiri, ba wani ciwon ta haɗu da shi ba. Tashi dai tana dafa ƙasa da ƙyar ta miƙe, ɗagawa Kaltum kai kurum ta tana shiga ta tsugunna a gin. Ba wani yawa, tamkar ta ɗora hannu ta ce wayyo Allah, haka ta ji. Cire kayanta ta yi, ta yi wankan tsarki saboda jinin da ɗazu ta gani, ta mai da kayanta, ta ɗauro alwala ta fito. Dadduma Kaltum ta shimfiɗa mata sannan ta miƙo mata hijabi, amsa ta yi ta saka, ta haɗa sallolinta sosai, a sujjatarta ta ƙarshe ta miƙa wa Ubangiji kukanta. Fitsarin nan da take Allah ya yaye mata. Bayan ta idar ta mai da rigarta da liƙaf ɗinta. Ta rataye jakarta, ɗaukar wayarta ta ta ɗauki lambar da ya turo mata ta kirawo tare da karawa a kunne. Bugu ɗaya aka ɗauka, cikin rawar jiki mutumin ya yi sallama, amsawa ta tana cewa, "Mun gama lecture, ka zo ka mai da ni gida." Da sauri ya ce, "To Hajiya, dama ina kusa, fito kawai." To, ta ce tana kashe wayarta ta maida cikin jaka. Rakiya Kaltum ta yi mata tana cewa, "Zan turo miki littafin nan ki duba, wallahi za ki ce na faɗa miki akwai amfani." To shi kenan, na gode. Kiransa ta yi bai ɗaga ba sai ya fito yana ɗaga mata hannu. Kaltum kallon Najila take, daman ita ba ta yi mata kama da ‘yar yaku bayi ba, domin ko fatar jikinta shaida ce. Wannan uwar mota haka ji wagon ce baƙa, ko gilas ɗinta ba a gani, shi ma baƙi ne sabuwa dal. Buɗe mata gidan baya yana gaishe da ita. Kasa amsawa ta ita da za ta fara gaishe shi domin nesa ba kusa ba ya girme ta, zai yi yaya Taufik. Hannu Kaltum ta ɗaga mata, murmushi ta yi mata ta ce, "Sai da safe. Allah ya tashi mu lafiya," cewar Kaltum. Fara jan motar ya fita daga makarantar baki ɗaya. Wayar ta ce ta yi ringin, fito da ita tai tana zumburo baki ganin sunan yaya, ɗazu ma ya kira wata, yanzu to me zai faɗa mata? Ɗagawa ta tana yi mai sallama, amsawa sannan ta ce, "Barka da wannan lokaci." Barka da yana cewa gida zai mayar da ke, yau ma an sallamo Jawahir. Gabanta ne ya faɗi, da ƙyar ta iya haɗa yawun bakinta ta ce, "To ya jikin nata?" Jawad ya ce, "Sai yanzu kika sanya jikinta, tunda kika je baki ƙara tambaya ta ya jikinta ba." Kunya ce ta kama ta tace, "Insha Allahu zan gyara." Gud ya ce yana kashe wayarsa. Mai da wayar ta ta ajiye a cikin jaka. Isa suka yi fakin, jikinta a sanye ta fito. Kanta a ƙasa ta shiga falon. Ummi, Afnan, Jawahir sai Inna su ne a zaune. Dukkansu ɗagowa suka yi suka kalle ta. Jawahir da mamakin girman yarinyar da take yi. Satuttukan da ta yi tana kwance a asibiti ta bar mata gidanta ta yi yadda ta ga dama da shi. Shi ne ta zama wata hajiya. Ƙasa ta yi da kanta ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da su tare da tambayar su ya mai jiki. Ummi ɗauke kai ta, haka ma Afnan. Inna ce ta washe baki ta ce, "Da sauƙi alhamdulillah, gashi nan har an sallamo mu, sannu da dawowa, kin sha ranar makaranta."
Sosai ta ga mutuncin matar a idanta. Ta ji daɗin amsa mata da ta yi, ta ce, "Yauwa." Sallamar Jawar ta ji, juyowa ta tana cewa, "Yaya, sannu da zuwa." Yauwa, ya ce mata yana zama. Ɗazu Ummi kiransa ta yi, har barazanar tsine mai ta idan ya san wani gurin ya kai Najila tana cikin Abuja to ya dawo da ita. Sannan tafiyar ta ba rana ba wata, yaji ta ta gaji da halin mahaifinsa Afnan. Nan zan dakata masu sauraro, sai mu haɗa wani cikon. Kada dai ku manta kuna sauraron wannan littafin ne a taskar Hausa Novel wanda Ummi Yasmin ta wallafa. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ai mana subscribe sannan a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai mun haɗa wani jikon.